كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na ranar Juma'a, yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2026. A yau kamar kullum, insha Allahu, za mu ci gaba da tafsiri a cikin Suratun Nur, da za mu karkare tafsirin aya ta 6 zuwa kan aya ta 9 kafin mu ci gaba insha Allahu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
نعم. الله سبحانه وتعالى يتي: إن الذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Waɗannan ayoyi, kamar yadda a kwanaki biyu da suka gabata muna fassara su, wanda suke magana akan li'ani, hukuncin li'ani yayin da miji ya jefi matarsa da zina ko kuma ya ce bai yarda da cikin da take ɗauke da shi ba. Allah ya shar'anta hukuncin da za a yi musu domin su kare kansu, shi ya kare kansa daga haddin ƙazafi da ya yi wa matarsa na jifanta da aikata zina ko na jifanta da yin cikin shege. Ya kare kansa daga wannan ta hanyar li'ani, wato ta hanyar rantsa-rantsa da zai yi guda huɗu, rantsuwa ta biyar kuma ya kira la'anar Allah ta tabbata a gansa idan ƙarya yake. Sannan ita ma ta kare kanta daga haddin zina, wanda shine jefewa, kasancewarta matar aure, ta hanyar ita ma rantsuwa da za ta yi guda biyar, rantsuwa huɗu, ta biyar kuma ta kira wa kanta fushin Allah idan har ya kasance gaskiya yake faɗa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta wannan hukunci domin kowane ɗayansu ya samu kariya. Miji ya samu kariya daga haddin ƙazafi, ya kare kansa kada a yi masa haddin ƙazafi. Ita ma ta samu kariya ta hanyar rantsuwar da za ta yi kada a yi mata haddin zina. To wannan shine dalilin shar'anta wannan hukunci. Mutum yana iya yin li'ani da matarsa, wato yayi rantsuwa A bisa cewa abinda da bisa cewa ya kama ta da wani ko yana zarginta da wani. Wannan rantsuwar da zai yi da li'anin da zai yi ba shi yake nuna cewa in tana da ciki abin da yake cikin ya zama shege ba. Domin zai iya yin li'ani akan tuhumar ta da aikata alfasha, amma baya tuhumar abin da yake cikinta. Ba dole bane dan an yi li'ani ya zama na idan tana da ciki li'anin ya shafi cikinta. Tana yiwa yayi li'ani ne kawai da ita saboda yana zarginta, amma ba dan yana tuhumar abin da yake ɗauke da shi da ita a cikinsa ba. Saboda haka haƙƙin miji ne ya ga dama ya tabbatar da abin da yake cikinta, ya yarda cewa nasa ne, ya ga dama kuma ya kore wa kansa. Idan bai kore wa kansa ba, to koda sun yi li'ani kuma tana da ciki, bai kore ɗan da yake cikinta ba, bai kore danganta shi zuwa gare shi ba, to yana nan a matsayin ɗansa. Saboda haka kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya faɗa dangane da ita matar cewa wa yazra'u anha al'azaba, wato kare kai ne daga haddi. Da yawa wani lokaci mutane sukan mutum yakan iya samun iyalinsa cikin wani yanayi na aikata alfasha, ba wai yana zargin ‘ya'yan da suka samu ba ne, a'a, shi yana zarginta ne akan wani abin da yake tuhumarta da shi na aikatawa, amma ba wai yana zargin ‘ya'yan ba ne. To a nan ya sake ta ya fi sauƙi akan ya yi mata ya yi li'ani da ita. Idan ya zanto kawai zarginsa da yake yi mata, zargin yana zarginta cewa tana aikata alfasha, ba wai yana zargin ‘ya'yan da suka haifa da shi ba ne. Ya yarda cewa ‘ya'yan da suka haifa da ‘ya'yansa ne, wataƙila dukkaninsu sun yi kama da shi, baya kokonto akan cewa ‘ya'yansa ne, amma kuma yana zarginta da wani aiki wanda ba mai kyau ba. To a nan ya sake ta ya fi masa alkhairi akan ya je ya ce za a yi mula'ana. Saboda haka ya yi terere, ya yi yamaɗiɗi da kansa, da kuma ya maɗiɗi da matarsa, iyalinsa, kuma ya maɗiɗi da ‘ya'yansa, duk abin zai shafe su. Yayin da aka yi wannan wato rantsuwa a kotu ko a gaban alkali, to labarin zai bazu, musamman ma a yanzu da harkar tsegumi ta yawaita. Abinda bai shafe ka ba da wanda ya shafe ka, haka za a je a ta tseguminsa, ta ɗauko wasu labarurruka wanda bai kamata ma a ɗauke su ba. Kafafen watsa labarai suna aiki ba da ƙwarewa ba. Akwai labarin da bai kamata a yaɗa shi ba, saboda yaɗa shi yaɗa alfasha ne. Wani abu ne wanda ya faru tsakanin miji da matarsa har ya kai su gaban kotu. To a ƙa'idance, a musulunce, bai kamata a ce irin wannan kafafen yaɗa labarai sun je suna ɗauka suna yaɗawa ba. Mutum abinda ba zai so wa kansa ba, kai ya so wa ɗan uwansa. Da abinda kake ƙyamar ya kasance tare da kai, to ka ƙyamace shi ga ɗan uwanka. Shi wannan da zai ɗauko wannan labarin yana yaɗawa, yana ta yama ɗiɗi da shi, da a ce shi ne mahaifansa suke kotu suke rigima, ɗaya ya mari ɗaya, to da ba zai so a labarin ana yaɗawa a gari ba. Amma shi yanzu saboda bai shafe shi ba, ya ɗauko labarin wasu, wanda wasu ɗin na matar wani ce, uwar wani ce, ‘yar wani ce, ‘yar uwar wani ce, ya ɗauko yana yaɗawa, ai an je kotu miji da mata suna rigima akan kaza. Wannan babu shakka ya saba wa dokar addinin musulunci, kamar yadda zamu zo nan gaba a cikin ayoyin zamu karanta insha Allah zamu tattauna wannan matsala. Matsala ce wacce ta saba wa dokar addinin musulunci, kuma musulunci yake da tanadin horo na azaba mai tsanani ga wanda yake aikata wannan laifin. Yayin da muka zo tafsirin innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. To saboda haka tana yi wa mutum yana zargin matarsa da aikata alfasha, amma baya tuhumar cewa ƴaƴan da suka haifa ƴaƴansa ne. To wannan babu buƙatar ya je kotu har a ce za a yi rantsuwa, shikenan ya sake ta, tunda in an ma yi li'anin ƙarshe dai abinda za a kai gare shi shine rabuwar. To in dai har zai iya rabuwa da ita ba tare da an tada ƙura ba, Ba tare da an ɓata sunan wasu ba, to sai ya bi wannan hanyar, ta fi sauƙi. Saboda haka sai ya ce ya sauwaƙe mata, shi kenan rabuwa ta tabbata. Saboda haka ɗa da yake da mace ke ɗauke da shi haƙƙi ne na miji, yana iya tabbatarwa da cewa ɗansa ne, yana kuma iya kore kasancewarsa ɗansa. Idan ya kore zamantowarsa ɗansa ne, to baya halatta a ci gaba da jingina masa shi, ko da kuwa za a haife shi ya kama da shi. Aka je aka yi li'ani, ya tabbatar da cewa shi ba ɗansa ba ne, ya yi waɗannan rantsa-rantsa da aka tanada kamar yadda muka karanta, to baya halatta kuma a ci gaba da jingina masa wannan yaron, daga ce masa ɗansa, ko da kuwa ya yi kama da shi, ko da kuwa an je an yi DNA an tabbatar da cewa ɗansa ne. Yake cewa fa farraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bainahuma, annabi ya raba tsakaninsu. Wa qada an la yud'a waladuha li abin wala turma wala yurma waladuha, wa man ramaha aw rama waladaha fa alayhi al-hadd. Annabi ya raba tsakanin su, ya raba auren su, ya kuma yi hukuncin cewa, ya zartar da hukuncin cewa ba za a kira shi da sunan wannan uban nashi ba, ko wannan mijin nata, ba za a kira ɗan da sunansa ba. Wala turma wala yurma waladuha, ba za a jefe ta kuma da zina ba. Ta riga ta yi rantsuwa, ta kwaci kanta. To ko da mijinta ya ce shi ɗan da ta haifa ba nasa ba ne, bayan ta yi wannan rantsuwar baya halatta a ci gaba da kiranta mazinaciya ko ta taɓa zina. Baya halatta a jingina mata aiwatar da zina, saboda ta wanke kanta da wannan rantsuwar. Haka nan ɗan da ta haifa baya halatta a riƙa ce masa ɗan shege ko ɗan zina. Nabi ya ce wala turma wala yurma waladuha, kada a jefe ta da zina, kada a jefi ɗanta, kada a jefi ɗanta da cewa ɗan shege ne. Annabi ya ce wa man ramaha aw rama waladaha fa alaihi alhadd, wanda duk ya kuskura ya jefe ta da zina, ya zarge ta ko ya tuhume ta da zina, ko ya jefi ɗanta da cewa ɗan zina ne, to annabi ya ce haddi ya tabbata a kansa, za a yi masa haddin ƙazafi. Idan da za a zo gaban alƙali, miji ya ce shi baya tuhumar ta da zina, amma dai ɗan nan da yake cikinta ko ɗan nan da ta haifa ba ɗansa ba ne. Shi dai baya tuhumar ta da zina, amma ɗan nan ba nasa ba ne. To wataƙila baya gari ko ya yi tafiya, ya zo aka samu ɗan. Saboda haka wataƙila shi a wajensa ko dai ɗa ne na shubha, ko kuma ɗa ne na an yi wa matar faɗi, ko wani dai dalili da shi bai sanya aka yi cikin ya samu ba, amma dai shi ba nashi ba ne, shi kuma baya tuhumar ta da zina. To a nan shi kaɗai ne zai yi rantsuwa, ita ba za ta yi ba, tunda da a ce ya tuhume ta da zina, to shine za ta yi rantsuwa don ta ƙwaci kanta daga haddi. Amma tunda babu tuhumar zina ta ɓangarensa, shi dai kawai bai yarda da ɗan ba, to sai ya zanto shi kaɗai ne wanda zai yi wannan rantsuwar don ya ƙwaci kansa daga haddin ƙazafi, sannan kuma ya kore ɗan da take ɗauke da shi ko ta haifa daga gare shi. Idan mutum ya yi wa matarsa mai taɓin hankali ƙazafi, matarsa mai taɓin hankali, sai mata ƙazafin zina, ya ce yana tuhumar ta da zina, don haka zo shi kaɗai ne zai yi rantsuwar banda ita. Saboda mai? Saboda ita ba mai hankali ba ce. Duk wanda ba hankali a tare da shi an ɗauki masa alƙalami, alƙalamin taklifi baya kansa, baya hawansa. Saboda haka ba umarni da hani a kanta. Saboda haka shi kaɗai ne zai yi wannan mula'ana, zai yi wannan rantsuwa don ya ƙwaci kansa ko kuma don ya kore ɗan da ta haifa cewa ba nasa ba ne. To amma idan mace ce ta yi wa mijinta ƙazafi, to a nan babu maganar li'ani, domin li'ani ya zo ne yayin da miji ya jefi matarsa, ba mata ta jefi mijinta ba. A nan idan miji ne, in mata ce ta jefi mijinta, to hukuncinsa hukuncin ƙazafi ne. Saboda haka sai ta kawo shaidu huɗu za su tabbatar da abin da take faɗa na zargi a kansa, Idan babu, sai a yi mata bulala 80, bulalar wato haddin ƙazafi, amma ba li'ani za a yi ba. Ana yin li'ani ne yayin da miji ya jefi matarsa, ba wai mace ta jefi mijinta da zina ba. Waɗannan ayoyi da suka yi bayanin wannan hukunci martani ne ƙarfa zuwa ga khawarijawa masu kafirta musulmi don ya aikata babban laifi. Ƙilar khawarij, duk mutumin da ya aikata kabira, wato babban laifi, to ya bar musulunci, ya yi ridda. Wannan ita ce aƙidarsu. To wannan aya martani ne zuwa gare su, domin yayin da mutum ya zo ya jefi matarsa da zina, to ɗayan biyu: ko dai ya zanto mai gaskiya, in ya zanto yana da gaskiya to ita ta tabbata mazinaciya ce, ko kuma shi ya kasance maƙaryaci, ita mai gaskiya, ba ta yi zinar ba ya jefe ta da haka. To kaga shi ya tabbata mai laifi, ita kuma ta zanto ba mai laifi ba. To a duka yanayin guda biyu, ko shi ya zanto mai gaskiya ko ya zanto mara gaskiya, ko ita zanto mai gaskiya ko mara gaskiya, an aikata babban laifi. Ko dai ta aikata zina in ya zanto mai gaskiya, ko kuma ya yi aikata ƙazafi ga matar da take kamammiya idan ya ta zanto mai gaskiya. Duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyu laifi ne babba. To kaga a yadda yake a ƙirarsu, ɗaya daga cikinsu dai dole ya yi ridda, ɗaya daga cikinsu dole ya yi ridda, ko shi mijin ko ita matar. Shi mijin ya yi ridda idan ya zanto ƙarya yake mata, ya zama mai ƙazafi, ƙazafi babban laifi ne. Wa qazful muhsanati yana daga cikin manya-manyan kaba'ira. Ko kuma in ya zanto mai gaskiya, to ita ta yi laifi dan ta tabbata mazinaciya. To kaga ɗaya daga cikinsu ne dole ya yi ridda. To idan a ce ɗaya daga cikinsu murtaddi ne, to aure nan take ya ɓaci, baya buƙatar kuma li'ani. To dan menene za a zo ana rantse-rantse idan har aure ya riga ya ɓaci da ridda? Saboda ita ridda da zarar ta faru, miji ne da mata suke zaune a matsayin mata da miji, sai ɗayansu ya ridda, to ɗayansu yana yin ridda, aurensu ya lalace, baya buƙatar ma sai an je kotu alƙali ya raba aure. A aurensu automatically ya tsinke, ya katse, babu shi. To idan har ya zanto waɗannan mutane guda biyu, ɗaya miji ya zargi matarsa, ɗaya cikinsu mai laifi ne, to kaga ɗaya cikinsu murtaddi ne. To murtaddi ne, me yasa za a kawo maganar hukuncin li'ani har a zo a ce ta rantse ya rantse sannan a ce aure ya rabu? Ai inda zai jefe ta ba su yi mula'ana ba, kamar yadda muka karanta a jiya, aure yana nan, aure bai lalace ba. Inda a ce jifan ta yi da lalata ko ya zarge ta, amma kuma bai je an yi wannan li'ani da rantsa-rantsa a gaban kotu ba, to tana nan a matarsa. Kaga ashe li'anin shi ne ya raba auren. To da a ce akwai ridda a tsakaninsu, to ridda ce za ta raba auren. Sannan kuma idan ya zanto ita ya tabbata cewa ta yi zinar, to da ba haddi za a yi mata ba, da ba haddi za a yi mata ba, sai dai a yi mata, ba haddin zina za a yi mata ba, sai dai a mata haddin ridda. Haddin ridda za a yi mata, a kashe ta murtadda, ba a kashe ta a matsayin haddin rajmu ba. To amma kuma ba haka abin ya nuna ba. Sannan kuma waɗannan ayoyin suna nuna cewa maganar da wasu suke ɗauka cewa gaskiya ne, cewa idan miji ya tuhuma matarsa da zina, ko kuma aka samu ɗaya daga cikinsu yana zina, to aurensu ya ɓaci. Cewa aurensu ya ɓaci, a wannan baya ɓata aurensu. Inda aurensu ya ɓaci, to ba za a buƙaci li'ani ba, da ba a buƙaci li'ani ba. Yayin da ya yi itirafi, shi mijin ya zo ya rantse cewa ya zarge ta cewa mazinaciya ce, to kamar ya ce ya gano cewa sun sha nono ɗaya. Da zarar mutum ya gano cewa matar da yake aure sun sha nono ɗaya da shi, shikenan daga lokacin auren ya mutu. Baya buƙatar sai an yi wani hukunci a tsakaninsu. Ko ya ce ya gano cewa kafira ce, ya gano cewa kafira ce, to da zarar ya gano cewa kafira ce, to shikenan aure ya mutu, baya buƙatar sai an tsaya an bi wasu hanyoyi daban.
Saboda haka wannan maganar ta cewa tuhuma da zina dan ɗaya daga cikin ma'aurata ya wa ɗaya tuhuma da zina kawai, wannan ya ɓata aurensu, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ce. Sannan Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabur rahim, ba wa anna Allah tawwabun hakim. Ba dan falalar Allah gare ku ba ya ku mutane, wa rahmatuhu da rahmat da yake muku, tausayinsa gare ku, kuma kasancewar Ubangiji subhanahu wata'ala mai kyauta ne, kyauta mai yawa da ni'imominsa ga halittarsa, yana saukar da rahamarsa ga dukkan wani wanda ya tuba ya koma gare shi. Sannan hakimun, ya zanto mai hikima ne cikin abin da yake hukunta wa bayansa na ƙaddara, mai hikima ne a cikin abin da yake hukunta wa bayansa na shari'a, mai tsara halittarsa ne yadda yake ya ga dama, daga ciki har ya tsara wa bayansa wannan hukunci na li'ani. Ba don haka ba, la'ajalakum bi iqabihi, la'ajalakum bi iqabihi ala ma'asikum, da Allah ya gaggauto muku da uqubarsa akan abin da kuke yi na saba masa. Ba dan hikimar Ubangiji ba, kuma shi mai karɓar tuba ne, to da Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya riƙa tona asirin masu laifi, da ba zai rufa musu asiri ba, ballantana har a zo a yi li'ani, ɗaya mai laifi ɗaya mai gaskiya, duka Allah ya rufa musu asiri, ba a bayyana mai laifin ba in mijin ne ko mai laifin ita in macen ne. Duk wanda yana daga cikin rahamar Ubangiji, yana daga cikin tuban Ubangiji, yana daga cikin hikimarsa. Da haka ku gode masa kuma ku kiyaye dokokinsa. Idan muka duba za mu ga a cikin wannan hukunci na li'ani tabbas akwai abin da yake nuna wato rahamar Ubangiji ga bayansa, wanda ba za ta ɓoyu ba. Idan aka ce mutum mai gaskiya ne, to wannan rahamarsa gare shi, Ubangiji ya ɗaga masa ƙafa, ya yi masa sutura a nan duniya, ya samar masa hanyar da zai kare kansa daga haddi, ya ba shi wata dama, ya ƙara ara masa lokaci na har ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Babu shakka wannan rahama ce ta Ubangiji ga bawansa, tunda inda ya ga dama da nan take zai kama shi da laifinsa, da ba za a je ko ina ba. Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya saukar masa da ukubarsa a nan take, ko kuma ya yi abin da zai fallasa shi, ya tona asirinsa a bainar jama'a. To amma Allah ya ƙyale shi, ya ɗaga masa ƙafa, ya ma shimfiɗa masa wasu hukunce-hukunce wanda ta hanyar su zai iya samun ƙwatar kansa daga haddi, har kuma ya samu dama ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi duka da waɗannan hukunce-hukunce gaba ɗaya suna nuna mana ƙa'ida babba da shari'a ta zo da ita, shine al-ahkamu takunu ala hasabi adh-dhahir walau kana al-waqi'u yukhalifuhu. Hukunce-hukunce suna tafiya ne gwargwadon abin da ya bayyana, gwargwadon abin da ya bayyana ake hukunci da shi, ko da kuwa can ƙasa akwai abin da yake ba haka ba, ko da abin da yake waƙi'i ba haka yake ba, amma ita shari'a tana gudana ne a bisa zahiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, tana yiwuwa ku riƙa kawo min husuma a gabana, to kuna zuwa ku kawo ƙara a gabana, wataƙila ɗaya daga cikinku ya fi iya bayanin hujjarsa akan ɗayan, wala'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd, ɗayanku ya fi iya bayanin hujjarsa akan ɗayan, ni kuma in yi masa hukunci gwargwadon irin bayaninsa da na ji na gamsu da shi, in ba shi haƙƙin da ba nashi ba. To duk wanda na ba shi haƙƙin da ba nashi ba ya karɓa, to ya sani cewa ya karɓi wuta balbal, wani yanki ne na wuta ya karɓa. Shi yasa hukuncin alƙali baya halatta haram, baya haramta halal. Hukuncin alƙali da yake yi wa mutane, in ya ce abu kaza ya zartar da cewa naka ne, to idan ba naka ba ne alal haƙiƙati, to wannan hukuncin ba zai halatta maka shi ba, ka ce in ka ci ka ci bilis, kuma alƙali ne ya ce naka ne. Saboda haka shi alƙali abin da aka neme shi yayi, ya bibiyi hujjar kowa ta hanyar bayanan da kowa zai zo da su Da hujjoji da shaidu da kowa zai gabatar gaban alkali. Yayin da ya dubi waɗannan hujjoji a zahiri suka gamsar da shi cewa ga mai gaskiya, to yana iya masa hukunci da wannan, kuma hukuncin ya lazimci wanda aka yi wa wannan hukunci, ya zama dole ya karɓe shi. To wannan ita ce shari'a. A shari'a ta sani cewa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda biyu, ko mijin ko matar, ɗaya daga cikinsu dole ƙarya yake yi, ko dai ita ko dai shi ya zanto ƙarya yake yi da ya mata ƙazafin zina, ko ita da ta yi rantsuwar da cewa ba zina take ba, zina ta yi ba, ɗan da take ɗauke da shi nasa ne, ta yi rantsuwa akan haka, ta zanto ƙarya take. Shari'a ta san da wannan, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallahu ya'lamu anna ahadakuma kadhib." Allah ya san cewa ɗaya daga cikin ku ƙarya yake. To shari'a ta san da wannan, amma a haka shari'a duk ta gasgata su a zahiri. Wannan ya rantsi, shari'a ta yadda da rantsuwarsa, ta kawar masa da haddin ƙazafi, ta kuma yadda cewa ɗan da ya rantsuwa a kansa ba nashi ba ne. Haka nan ita ma da ta yi rantsuwa, shari'a ta karɓi rantsuwarta, ta yadda cewa bata aikata laifin ba, saboda haka ba a tsayar mata da haddin zina ba. Saboda haka duk shari'a ta ba su gaskiya, tare da cewa ba zai yiwu ba akan abu guda ɗaya, ɗaya ya tabbatar, ɗaya ya kore, kuma duk su zanto suna da gaskiya. Amma shari'a, saboda abin da ake buƙata shine a kawo daidaito a cikin zamantakewa, ba wani wanda zai riƙa jin cewa shi an zalunce shi ko ba a ba shi haƙƙin damar kare kansa ba. Shari'a duk ta shimfiɗa wannan. To saboda haka wannan falala ce daga Ubangiji, falala ce daga Ubangiji. Shi yasa ƙarshen ayar Allah ce: "Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabur rahim." Baɗinin abin ba, sannan za a yi muku hukunci. Wataƙila mutum ya ce da a ce ƙarshen ayar ya zan tawwabur rahim, da sai ya fi kama da abin da ayar ta ƙunsa. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala da yake ya fi kowa fasaha, sai ya haɗa tawwabun, sai ya ce hakim.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya ce: Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min. Innal ladhina ja'u bil ifki, lalle waɗannan da suka zo da ƙagaggiyar ƙarya, usbatun minkum, jama'a ne daga cikinku, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, a'a, shi alkhairi ne gare ku. Likulli subhanahu wataala yayi bayanin hukuncin kazafi, kazafin da mutum zai yi wa wata can daban, wata mace can katangaggiya. Allah ya faɗi hukuncin sa shine bulala 80 ga wanda ya yi wa wata mata kazafi. Sannan kuma ya bayyana hukuncin kazafi da miji zai yi wa matarsa. To sai ya kawo wani misali akan shi wannan kazafi, ya kawo wani babban misali na abin da munafukai suka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya kuma yi bayanin abin da ya kamata muminai da matakin da ya kamata su ɗauka yayin da ake yaɗa jita-jita na da ƙarere akan wani wanda bai ji ba bai gani ba. Wani irin mataki ya kamata muminai su ɗauka domin tunkarar wannan jita-jitar da take yawo a tsakankaninsu? Waɗannan ayoyi, innal ladhina waɗannan ayoyi, tun daga wannan aya ta 11 har zuwa aya ta 21 ko ta 26, dukansu sun sauka ne akan sha'anin ƙagaggiyar ƙarya da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kowace aya daga cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta cikin kwanaki masu zuwa na wannan wata mai alfarma tana nuna waɗanda suke yaɗa irin maganganu na ƙarerai, ko waɗanda suke jin ana yaɗa ƙarerai kuma suke kasa kunne suna saurara suna jin daɗi. Suna ƙunshe da bayanai ta zamantakewa yayin da wasu labarai suke yawo a tsakankanin jama'a waɗanda duk yawancinsu jita-jita ne, ba gaskiya a cikinsu, da yadda ya kamata Muminai su ma'amalanci jita-jita, musamman ma in ta shafi wani daga cikinsu ko wani babba daga cikin al'umma. Waɗannan ayoyi suna ɗauke da fa'idoji masu yawa da tsare-tsare na tarbiyyantar da al'umma, wanda duka sun faru ne a dalilin wannan hadisa da ta faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shi yasa Allah ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. A dalilin wannan hadisa, wannan waƙiya da ta faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ya saukar da waɗannan ayoyi waɗanda ake karanta su, za a ci gaba da karanta su har zuwa tashi alkiyama, wanda suke ɗauke da tarbiyya mai girma mai amfanin gaske ga al'umma, kamar yadda za mu ji insha Allah. Waɗannan ayoyi suna da sababin nuzul, abin da ya jawo suka sauka, wanda shine abin da ya faru na ƙissar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, yayin da suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙensa, kuma abin da ya faru ya faru. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaci hadisin bayanin wannan hadisa daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita kanta ta yi bayanin abubuwan yadda suka faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Zuhri ya ji wannan labari daga malamansa daban-daban, ya ji shi daga Sa'id ibn al-Musayyib, ya ji shi daga Urwa ibn Zubair, ya ji shi daga Alqamah ibn Waqqas, ya ji shi daga Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud. Dukkaninsu waɗannan malamansa ne, sun zantar da shi wannan labari na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yace kuma duk ya kiyaye labarinsu, kuma labarin sashin labarinsu yana gaskata sashi. Yake cewa wa kulluhum haddathani ta'ifatan min hadithiha, kowane ɗaya daga cikin malaman nan nawa ya bani labarin wani ɓangare da hadisin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa ba'dhum kana aw'a li hadithiha min ba'd, wani daga ciki yafi wani kiyaye hadisin. Sannan wa athbata ikhtisasan, yafi bibiyar hadisin da kyau. Wa qad wa'aytu an kulli wahidin minhum alhaditha alladhi haddathani, kuma na kiyaye da hadisin da kowane ɗaya daga cikinsu ya gaya mu. Wa ba'du hadithihim yusaddiqu ba'dan, kuma sashin maganar su tana gaskata sashi, wato babu tufka da warwara, babu ƙaryata juna, wanda yake nuna maka cewa labari ne tabbatacce wanda dukansu suka ji daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuma ummul mu'minina. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza arada an yakhruja safaran aqra'a bayna nisa'ihi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi tafiya, yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa. Fa ayyatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma'ahu. Duk wacce ta wanda yana daga cikar adalcinsa sallallahu alaihi wasallama, baya ɗaukar wanda ya ga dama ya aje wanda ya ga dama. Yakan yi ƙuri'a ne tsakanin matansa, wacce duk ta ci wannan ƙuri'a ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi tafiya da ita. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ci gaba da cewa fa aqra'a bainana fi ghazwatin ghazaha. Annabi zai fita wani yaki sai yayi mana ƙuri'a, yayi ƙuri'a, fa kharaja fiha sahmi, sai ƙuri'a ta ta fito, saboda haka na cinye ƙuri'ar. Fa kharajtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yaƙin shine ghazwatu Bani al-Mustaliq ko kuma ghazwatul Muraisi. Bani al-Mustaliq kabila ce daga cikin kabilun Khuza'a, kabila ce da shirye da kulle-kulle za su kawo wani gagarumin hari Madina, za su zo su karkashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su samu dama ma su kashe shi kansa. Shugabansu Al-Harith ibn Abi Dirar shine shugaban kabilar. Da Annabi ya samu wannan labarin, Allah ya sanar da shi cewa ga wata kabila can ta Khuza'a ne su karɓi musulunci a gurin mai da'awa, to shine Annabi yake kai hari. Amma haka kawai Annabi ya taɓa kai wata kabila hari ba. Amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama aghara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Bani al-Mustaliq wa hum gharruna ay ghafiluna. Amma su Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai musu hari a bagatatan, ba shiri ba tsammani, ba su shirya ba, ba su ma san zai kawo ba. Abinda kuma ya faru, bayan ya ji labari sai ya tura A Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, sahabinsa, ya ce ka je ka tabbatar min da wannan labarin. Sai ya je ya yi shiga burtu, ba a san shi daga ina yake ba. Ya je ya samu Al-Harith ibn Abi Dirar, wanda shine shugaban wannan kabilar, ya daki cikinsa, sai ya gaya masa, eh, suna nan suna shiri, ai wannan mutum ba za mu ƙyale shi ba, tunda har ya zo ya raba kanmu, ya yi kaza, ya kaza, ya taɓa ganganu dai, har Buraida ya tabbatar da cewa lalle wannan shirin gaskiya ne. Saboda haka ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce to maza maza a shirya runduna a fito. To a wannan rundunar da aka fito akwai munafukai a ciki, akwai munafukai, wasu ma ba su taɓa fita yaƙi ba sai a wannan lokacin. Allah kuma ya gaya mana cewa su munafukai duk sanda suka shiga cikin musulmi, to babu abin da za su ƙara musu sai matsala, ba abin da za su kawo musu sai lalata. Walau kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Allah ce da za su fi tare da ku, babu abin da za su ƙara muku sai taɓarɓarewa. Taɓarɓarewa kawai za ku ƙara gani yayin da suka shigo cikinku, kuma da za su riƙa wato yawo kai kawo a cikinku, yabghunakum alfitna, suna ƙoƙarin tayar da fitina, ba abin da za su yi sai wannan. Sannan daga cikinku akwai waɗanda suke ɗaukan kurmato, suke ɗaukan asiri, suna kaiwa abokan gabanku. To a wannan yaƙi munafukai da dama sun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin wannan runduna. Daga cikin su ma akwai waɗanda ba su taɓa bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani yaƙi ba sai wannan. To wannan shine yaƙin da Aisha radiyallahu ta'ala anha take bayani, shine yaƙin Ghazwatu Bani al-Mustaliq. A bisa ƙaunin mafi yawancin malamai masana sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yaƙin an yi shi ne a shekara ta 5 bayan hijira. Akwai masu cewa shekara ta 6, amma alƙaulun rajih, mafi rinjaye cikin maganganun malaman sira, shine wannan yaƙin an yi shi ne a shekara ta 5 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine da Annabi yayi ƙuri'a, ƙuri'an da Aisha ta fito, sai Annabi ya fita tare da ita. Wa zalika ba'da ma unzila al-hijab. Wannan kuma bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar hijabi, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wannan cewa in wani abu ya karcewa kai ne kana buƙatar wani abu daga gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a miƙo maka. To bayan an saukar da wannan ayan ne, an saukar da hijabi. Hijabi shine tsare matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ana barin wasu suna shiga inda suke ba. To a lokacin wannan hadisa ta faru, Nana Aisha ta ce fa ana uhmalu fi haudaji wa unzalu fihi masirana. A tsawon tafiyar nan da aka yi, ina cikin darbukata, ana ɗaukan wannan darbuka a ɗora akan raƙumin da nake kai. Idan an zo ya da zango kuma, wasu su kama darbuka su saukar da ita. Darbuka shine wannan irin rumfar da ake ɗorawa a bayan raƙumi, wanda mutum yake zama a cikinta, za ta kare shi daga iska, daga ruwan sama da sauransu, da rana, da zafin rana. Sau haka, saboda haka wannan darbuka ce aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, aka sa ta a ciki. Idan aka zo za a tafi, to za a kama bakin darbuka tana ciki, sai a ɗaura wa kan raƙumin. Idan aka zo tsayawa ya da zango, sannan sai wasu mutane har ila yau su kama su sauke ta, tana cikin darbuka. Saboda haka babu mai ganinta. Hatta idza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghazwihi wa qafala. Annabi ya gama yaƙe-yaƙensa, aka yi nasara akan waɗannan mutane lokacin nema. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an ci nasara, aka samu Safiya ta fada a cikin rabon Thabit ibn Qais ibn Shammas, ya zama da shine ta fada cikin kasansa. Ita kuma ya ce ga Al-Harith, shi shugaban, Safiyatu bint Al-Harith. Shi Al-Harith ibn Abi Dirar shine shugaban kabilar, shine jagora, yarsa ce. To ta fada cikin wancan kaso, sai shi Thabit ya ce to ta biya shi kuɗi ya yanta ta, wato ya mata mukataba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya kuɗin, aka yanta ta, kuma Annabi ya aure ta a matsayin wannan shine sadakinta. To a dalilin wannan, A dalilin wannan duka danginta da suke hannun sauran musulmi, musulmi suka yanta su, suka ce ba za su bautar da sirkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajen mutum 100 duk suka samu yanci kuma duk suka musulunta. Wannan ita ce shine hikimar yin auren. Wato ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin aure saboda yana fi kowa buƙatar mace ba, a'a. In duk inda ya aure to akwai wata hikima. Kana komawa tarihin auren zaka akwai hikima. A lokacin inda zai ce wa sahabbansa kowa da aka bashi kaso na bayin da aka kamo da ƙwaraƙwarai da aka kamo ya ‘yanta su saboda dangin wannan mutum ne, to wani sai ya ji ba daɗi. Wani zai ga cewa ya so ya sha wahala, ya sadaukar da rayuwarsa, ya shiga haɗari, yanzu ya samu ganima kuma kawai a zo a ce ya rabu da ita kawai, sai ya ɗan ji ba daɗi. Wani ma zai iya samun kokonto a zuciyarsa. To Annabi da ya yi hikimar aurenta sai ta zama matarsa. To sai kuma kowa ya duba ya ce, a to ya zai ya riƙe ɗan uwan matar Annabi a matsayin bawansa? Ka in yayi haka bai kyauta ba. Sai duk suka ce ku tafi kun zama 'ya'ya, duk suka yanta su. To kaga wannan ita ce hikima. Su kuma suka ji daɗi ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, duk suka ce to ruwa duk mun musulunta. Saboda kaga ba maganar auren dole ko musuluncin dole kamar yadda makiya suke fassarawa. To shine tace bayan an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama abin da zai yi, wa qafala wa dalawna min al-Madina. Annabi ya dawo, mun kusa isowa Madina. Azana laylatan bir rahili. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka sanar cewa za a tafi, a tashi za a tafi da daddare. Fa qumtu hina azanu bir rahili fa mashaitu hatta jawaztu al-jaysha. Lokacin da mai shele ya shela cewa kowa ya shirya za a ƙara gaba bayan an yada zango, aka tashi za a ci gaba da tafiya. Ta ce bayan an yi sanarwa sai na tashi, na ce bari in yi sauri in je in biya bukatata can baya da cikin dare ne. Ta ce falamma qadaitu hajati, bayan na gama biyan bukatata, aqbaltu ila ar-rahli falamastu sadri fa idha iqdi qad min jaza'i dhafarin qad inqata. Ina dawowa wajen masauki na sai na taɓa ƙirjina, sai na ga wato tsakiyar da take ƙirjina ta tsinke ta faɗi a can inda na je biyan buƙatata. Saboda haka sai ta ce sai na koma. Tsakiya ce mai kyau mai tsada, daga Yaman aka zo mata da ita, shine jaza'i zafarin din. Daga Yaman ne, a wani guri da ake kira Zafar a cikin ƙasar Yaman. Saboda tsakiya ce mai kyau. Saboda haka sai ta kasa haƙuri, lokacin ita yarinya ce kankanuwa dududu, a lokacin bata wuce shekara 13 ba. Kaga yarinya ce karama, tana ji da wannan yar sarkar tata. Saboda haka sai ta koma dan ta duba abin da ta yi, cikin duhu ne. Fa habasa ibtigha'uhu, na yi ta je na je ta laluba, na yi ta dubawa, na yi ta dubawa, na daɗe a can. Wa aqbala ar-rahtu alladhina kanu yarhaluna li fa hamalu hawdaji farahaluhu ala ba'iri. Su kuma waɗanda aka ɗora alhakin idan an zo tafiya su ɗauki darbukar na Aisha su ɗora akan raƙumi, sai suka zo don su cika wannan aikin. Suka ga darbuka a ƙasa, suka ɗaga suka ɗora akan raƙumi, allazi kuntu arkabu, raƙumin da nake hawa. Wa hum yahsabuna anni fihi, tsammanin cewa ina ciki, sun zaci cewa tana ciki, tunda ba leƙawa za su shiga waye a ciki ba, akwai hijabi. Shine abin da yasa ta yi makocin shimfiɗar a lokacin an saukar da hijabi, saboda haka akwai tsari. Da haka da suka tashi suka ɗau darbuka sai suka ɗora akan bayan raƙumi, suna tsammanin ina ciki. Yace wa kanatin nisa'u idh dhaka khifafan wa lam yuhabbalna wa lam yaghshahunna al-lahmu. A lokacin mata a wannan lokacin ba su da ƙiba, ‘yan shafal-shafal suke, ba su yi ƙiba ba, ba su yi tsoka ba. Innama ya'kulna al'ulqata min at'am, dan abinci kaɗan suke samu su ci. Falam yastankir alqawmu thiqal al-hawdaji hina rahalu wa rafa'u. A wannan lokacin ba su yi mamakin rashin nauyin darbukar ba, saboda yarinya ce karama kamar yadda muka faɗa. Shine abin da cewa kun take cewa kuntu jariyatan hadithata sinni, a lokacin ina yarinya kankanwa. In aka ce shekara ta biyar aka yi yaƙin gazwatu Banil Mustaliq, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, shekarunta 18, shekarunta 18 a duniya.
Saboda haka an ce shekara ta 5 aka yi, kaga lokacin kenan shekara ta 13. Saboda haka tana yar shekara 13, bayan kuma tana yar shekara 13, yar shafal take a lokacin, ba ta da ƙiba. Saboda haka dan sun ɗaga suka je shafal ba nauyi, kuma daman ga su maza ne masu majiya ƙarfi, haka wannan abin wani nauyi za su ji daman. Saboda haka suna ɗagawa ba su yi mamaki ba. Fa ba'athul jabala wa saru, sai suka ainihin tayar da wannan raƙumi suka ci gaba da tafiya. Wajadtu iqdi ba'da mastamarra shayshu, bayan rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam sojojinsa sun yi gaba, ni kuma ina ce ina ta laliban tsakiyata, sai kuwa na ga tsakiyar. Ta ga tsakiyar, fajitu manazilahum wa laysa biha da'in wala mujib. Ina zuwa wuraren da aka yi sauka sai ya zanto ban ga kowa ba, fa yau duk an ɓaɓe, ba kowa a gurin. Fatayammamtu manzilin ladhi kuntu fihi, sai na ce to bari in koma daidai gurin da nake, wato daidai bishiyar da aka sauke ni, bari in koma can in zauna. Wa zanantu anna alqauma sayafqidunani fayarji'una ilayya, na tabbatar da cewa in sun tafi za su neme ni su rasa, in suka neme ni suka rasa ni to za su dawo baya ne, inda aka yi wannan rimi a nan za su dawo su neme ni. Fa baina ana jalisatun fi manzili ghalabatni aini fanimtu. Ina nan a zaune kawai sai bacci ya ɗauke ni, sai na yi bacci. Lokacin yarinya ce karama amma kuma tana da hankali. Inda a ce ba wayo, ba ta da wayo, to da lokacin da bata gansu ba towa za ta yi, ta ci za ta fi neman su. To kuma inda za a dawo neman ta kuma za a same ta ba. To sai ta yi dabara ta ce in suka je ba su same ni ba, bari in zauna a nan, in dai suka je ba su same to nan za su dawo nema na. To haka da kuma ta zauna sai bacci ya ɗauke ta. Wanda duka cikin rahamar Ubangiji ne don ya cire mata wani tsoro daga cikin zuciyarsa. Iz yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu. Sau haka sai Allah ya jefo mata bacci, sai ta yi bacci a nan take. Saboda haka mu ma a nan za mu dakata, lokaci yayi za mu tsaya insha Allah. A gobe insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.